Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka jama'a masu sauraronmu da kallonmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, a ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a darasinmu na koyar da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda muke karanta littafin Sheikh Nasiruddin Albani, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbiri ila taslim ka annaka taraha, wanda a wancan zaman namu mun fara bayani akan tsare-tsaren littafin, wanda mun yi bayani malam yadda yanayin yake kawo unwani na littafin, ma'ana na babi, sai ka istiqbalul Ka'aba. Wani lokacin sai ya kawo maganarsa, bayanin wannan abin da ya faɗa, sai kuma ya kawo hadisi. Wani lokacin kuma zai kawo unwanin kuma sai ya kawo hadisi kai tsaye. Wani lokacin kuma zai kawo babin, zai kawo misali unwanin, amma ƙarƙashinsa yana kawo wasu 'yan ƙananan matsaloli da suke ƙarƙashin wannan, kamar yadda ya gabata. Kai tsaye yau za mu ƙarasa wannan matsalar ta ta'rifu bil kitab, wanda muka ce za mu ƙarasa shine mu ji yadda malam ya tsara littafin domin mutane su fi ganewa, su fi fahimta. Ya biyo daki-daki kamar yadda kake yin sallah, to haka ya tsara ma. Misali, bayan muƙaddima, mu tsallake muƙaddima, malam ya ce istiqbalul Ka'aba. Ƙarƙashin wannan unwanin babba ya kawo hadisai da yawa wanda suke magana akan dole ka kalli alƙibla don za ka yi sallah. Sannan kuma a bayan nan sai ya kawo fuskantar alƙibla lokacin da mutum yake tafiya da lokacin da yake zaman gida, kaga ƙarƙashin wannan ne. Sannan ya kawo idan mutum zai sallan nafila. Sannan kuma sai ya biye da alƙiyam, kaga daga fuskantar alƙibla sai alƙiyam. Shi ma ya kawo siffar sallar mutum idan yana tsoro da mara lafiya ya zai sallah da sauransu. Sai kuma malam bayan nan sai ya kama mana menene yake yanke sallah, ma'ana ka tada sallah wani abin zai iya faruwa sallah ka taɓaci, to menene yake yanke sallan nan? Sannan sai rafa'ul yadain, daga hannaye yayin da za ka yi kabbarar harama, shi ma ƙarƙashin sa ya kawo hadisi. Sai kuma bayan ka yi kabbarar harama sai ɗora hannun ka, hannun a dama akan hagu akan ƙirji, shi ma malam ya kawo mana. Duk kuma ƙarƙashi yana kawo mana me? Yana kawo mana wasu matsalolin wanda suka da alaƙa da wannan. Sai kuma an-nazar ila mawdi'i sujud, idan za ka yi kata da sallah ina za ka kalla, shi ma malam ya kawo mana. Sai kuma addu'ar buɗe sallah, shi ma malam ya kawo mana addu'o'in da suke za ka yi wanda manzon sallama yake yi kuma ya koyar. Sai kuma abin da ya shafi me za ka karanta, sannan a cikin abin da za ka karanta din ya kawo mana matsalar karanta Fatiha da sura, sannan kuma ya kawo mana matsalolin da suke ƙarƙashin wannan. Sannan haka dai malam ya tafi ya ta kawo mana matsaloli. Misali, sai kuma salatul janaza. Kaga tunda an ma maganar karanta sura da Fatiha, to yanzu ita kuma salatul janaza me ake karantawa a cikinta, sai ya kawo ma ita, kaga tana da alaka da wannan. Sannan kuma ruku'u da abin da yake ƙarƙashinsa, sannan kuma sujjada da matsalolin da suke ƙarƙashi. Sannan kuma malam ya kawo mana idan ka ɗago daga sujjada me za ka yi da sauransu, da kuma nutsuwa a cikin ruku'u da sujjada. Sannan kuma malam ya kawo mana matsalar tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Sannan kuma malam ya kawo mana alƙunutu da ake yi a cikin salloli, wanda sannan malam daga ƙarshe kuma ya rufe mana da sallama. Kaga ya haɗe ma duk wasu matsaloli da ya kamata ka sani akan sallah, kuma yana kawo ma duk abin da ya kama zai kama dalili, zai kama dalili gamsasshe, wanda in aya ce daman ka san ba zancen ko ta inganta ko bata inganta ban, hadisi ne kuma Ingantacce yake kama, musamman shi a ijtihadinsa ya ga cewa ya inganta, zai kawo mashi. In kuma daga maganganun sahabbai da malamai, wanda insha Allah kuma idan muka ji muka shiga za mu ga yadda malam ya sarrafa littafin, wanda ya yi shi a tsarin da kusan za ka iya cewa sabon tsari ne, kuma tsarin ya ƙayatar. To wannan a taƙaice, masu yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, shine bayani ko kuma a dunkule abin da yanda malam ya tsara littafin. Zai zo kuma ya kuma mana bayani akan yanda ya usulubin da ya rubuta littafin. Malam zai kuma mana bayani a cikin muƙaddima, wanda yanzu lokaci yayi da za mu shiga kai tsaye muƙaddima ta malam. Akwai abubuwan da za mu tsallake, misali muƙaddima da ya ta bugu na biyu ko bugu na biyar, bugu na 10, wannan za mu tsallake, kai tsaye mu shiga muqaddimatul kitabil ula, muqaddimatul kitab al'ula, ma'ana muqaddima ta farko ta littafin, wanda bayan malam yayi bismillah ya ce: alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala ibadihi wa amarahum bi iqamatiha wa husni ada'iha. Malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya farlanta wa mutane bayinsa sallah. Kaga nan ya fara da muƙaddimar da za ta nuna ma cewa ga abin da ya sa, ga littafin abin da ya kunsa. Sannan ya umarce su da su tsaye da ita kuma su kyautata ta. Sannan ya sanya wa'allakan najaha wal falaha bil khushu'i fiha. Sannan ya sanya rabauta da samun kuɓuta shine mai mutum ya yi khushu'i a cikin wannan sallar. Waja'alaha furqanan bainal imani wal kufr. Kuma Allah ya sanya sallar ita ce ta zama wani abu mararraba, abin da yake rabe tsakanin kafirci da imani. Wa nahiyatun anil fahsha'i wal munkar. Kuma Allah ya sanya cewa wannan sallar tana hana mutum ya yi alfasha da munkari inda ya tsaye da ita, kamar yadda muka ji a muqaddima. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin al-mukhatib bi qawlihi ta'ala. Sannan Allah maɗauki sannan ya ce Allah ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya aminci, wanda Allah maɗaukin sarki yake mukhatab bi qawli ta'ala, wanda Allah yake ake masa magana da faɗin Allah: wa anzalna ilayka dhikra, lallai mun san kan maka da Alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Ma'ana manzon sallama, tunda Allah ya ce ai sallah, shi kuma shine zai bayanin ya za a yi sallah. Kaga wannan dai wani uslubi ne da yake nuna ma ga abin da littafin ya kunsa. Faqama sallallahu alaihi wasallama bi hadhihi alwazifati haqq alqiyam. Sannan manzon sallama ya tashi da wannan aikin da Allah ya bashi na cewa ya bayyana wa mutane cikakken tashi, mana yayi abin da Allah ya umarce shi. Wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nasi qawlan wa fi'la. Sallah ta kasance ita ce babbar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane a magance, a aikace. Ya faɗa a baki, sannan ya a aikace. Hatta innahu salla marratan ala al-minbar, har wata rana manzon sallama ya salla akan minbari, ya qumu alaihi wa yarka, yana tashi kuma yayi ruku'u. Thumma qala lahum, sannan ya ce: innama sana'tu hadha litatammu bi, lallai na yi wannan ne dan ku koyi da ni, wali ta'allamu salati, kuma dan kusan sallata, kusan ya nake yin sallah. Kaga wannan ya nuna mana lallai sallah tana da matuƙar muhimmanci. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Wa aujaba alaina al-iqtida'a bihi fiha faqal, kuma zan sallama ya wajabta mana dole ne mu koyi da shi a cikin wannan sallama, na mi irin tasa. Ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga nake yin sallah. Sahabbai sun gan shi yana sallah, dole su yi irin tasa. Mu kuma sahabbai za su hakaito mana, su rawaito mana, gashi an rubuta, dole ne mu irin ta manzo Allah sallama, mu kwatanta. Tashabbahu illam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kirami falah. Ana mu kwatanta, mu kwatanta, ko da ba za mu yi 100% irin ta manzo Allah sallama ba. Ko da ka zo ka yi aiki irin na manzo sallama a aikace, ai ka khushu'i ba zai kai na manzo sallama, amma dole ka kwatanta. Shi sa manzo Allah ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wannan hadisin shi ma Imam Bukhari da Muslim da Ahmad sun fitar da shi a cikin littattafansu. Wa bashara man sallaha ka salati anna lahu inda Allah ahdan an yudkhilahu aljanna. Kuma zan sallama yayi wa duk wanda ya sallah kamar yadda manzon sallama yayi, to manzon sallama ya ce Allah ya masa alƙawarin zai shigar da shi aljanna.
Kamar yadda manzon sallama ya ce: khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jal, man ahsana wudu'ahunna. Salloli guda biyar Allah ya wajabta wa bayinsa, duk wanda ya kyautata su, ya kyautata alwalarsu, wa sallahunna li waqtihinna, kuma ya sallace su a lokacin su, saboda inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta. As-salatu ma baina hadain, sallah tana da lokacin farkonta da ƙarshenta. To dai yayi sallah a wani lokacin, wa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna wa khushu'ahunna, kuma ya cika ruku'i da sujjada da khushu'i a ciki, domin sallah dole ne sai da khushu'i. Kana lahu ala Allah ahadun an yaghfira lahu, to Allah ya mai alƙawarin zai gafarta masa. Wa man lam yaf'al, duk wanda bai yi wannan ba, bai yi ta yanda ake so ba, falaysa lahu ala Allah ahad, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azzabahu. To ba wani alƙawari da Allah ya ɗauka da Allah ya masa. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi, tahtal mashi'a ne. Kaga in ya gafarta masa ihsani ne na Allah, in ya azabtar da shi adalci ne na Allah, domin bai yi abin da za a bashi ladan ba, tunda bai yi ta yanda take ba. To kaga wannan hadisin yana tsoratar da mu cewa wajibi ne mu tsaya mu yi sallah yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Sannan malam ya ce: wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara alladhina naqalu ilaina ibadatahu sallallahu alaihi wasallama wa salatahu wa aqwalahu wa af'alahu. Sannan Allah ya salati ga alayen manzon sallama da sahabbansa masu tsoron Allah, waɗanda suka naƙalto mana ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallarsa da maganganunsa da ayyukansa, wa ja'aluha wahdaha lahum madhhaban wa qudwa, kuma suka sanya wannan ibadar da ayyukan da maganganun su ne me abin koyi, su ne matafiyarsu wadda za su ringa koyi da ayyukan na manzon salama. Wa ala man hadha azwahum wa salaka sabilahum ila yawmiddin, da kuma Allah ya salati ga wanda ya bi tafarkin su, ma'ana ya zama cewa manzon Allah sallama yake kwaikwayo a ibadarsa, ko manzon sallama yake kwaikwayo a sallarsa da maganganunsa da sauransu. Kuma dama wannan ai shine wajibi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mala ya ce: wa ba'd, bayan haka, fa inni lamman tahaitu min qira'ati kitabi as-salah min at-targhib wat tarhib. Mala ya ce ni lokacin da na gama karanta littafin kitabi sala, ma'ana bab littafin sallah a cikin littafin at-targhib wa tarhib lil Hafiz al-Munziri, wanda littafi ne wanda al-Hafiz Abdul Azim ibn Abdul Qawi ibn Abdullah Zakiyuddin al-Munziri ya rubuta shi, at-targhib wa tarhib, a ciki akwai kitabus sala. Malam ya ce lokacin da ya gama karanta wannan littafin, wanda shi al-Munziri ya mutu shekara ta 656, malami ne na karni na bakwai. To ya ce rahimahullahu, ya ce lokacin da na gama karanta shi na koyar da mutane ala ba'd ikhwanina salafiyin, wa dhalika منذ 4 sinin, lokacin da ya rubuta, mana kafin shekara 4 da rubuta wannan littafin, tabayyana lana jami'an malis salati min al-manzilati wal makana fil islam. Ya ce ya bayyana gare mu da ni da ɗaliban lallai sallah tana da matsayi da daraja a cikin musulunci, wa ma liman aqamaha wa ahsana ada'aha min al-ajri wal fadl wal ikram, kuma abin da wanda ya tsaye da ita ya kyautata yinta yake da ita falala da kuma matsayi a cikin addinin musulunci. Wa anna zalika yakhtalifu ziyadatan wa naqsan, kuma hakan yana bambanta, yanda ka tsaye da ita ka kyautata ta za ka samu lada cikakke, in ka tauye ladanka zai tawaya, bi nisbati qurbiha aw bu'diha min salati nabi sallama, wanda hakan yana da alaka da nisan kamanceceniyarta da sallar manzon sallama da kuma nisanta wajen kamanceceniya da sallar manzon sallama. Idan ta yi kusa za ka samu lada, idan ta yi nesa ba za ka samu cikakken lada ba, kamar yadda manzon sallama ya faɗa: innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushruha, illa ushruha, tus'uha, thumnuha, sub'uha, sudsuha, khumsuha, rubu'uha, thulthuha, nisfuha. Manzon sallama ya ce bawa zai yi sallah amma ba za a rubuta mai komai ba sai kaso 1 bisa gomanta ladan, sai ko kuma kaso 1 bisa 9, ko kaso 1 bisa 8, ko kaso 1 bisa 7, ko kaso 1 bisa 6, ko kaso 1 bisa 5, ko kaso 1 bisa 4, ko kaso 1 bisa 3, ko rabinta. Kaga yanda me yana da alaka da yanda ka kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce: walidhalika fa inni nabbatu al-ikhwan ila annahu la yumkinuna ada'uha haqqal ada' aw qariban minhu illa idha Allamna sifata salatin nabi sallallahu alaihi wa alimna sifata salatin nabi sallama mufassala. Hakan ba zai ba za mu iya yin sallan nan ba yanda ya kamata har sai mun yi koyi siffar sallar manzon sallama a rarrabe yanda ya tun daga farko zuwa ƙarshe, da abin da yake cikinta na wajibat wa adab da ladubbai wa hay'at da sifofi wa adiya wa azkar da addu'o'i da kuma azkar da ake yi. Sannan kuma mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙa. Fa hina idhin narju an takuna salatuna tanhana anil fahsha'i wal munkar wa an yuktaba lana ma warada fiha min athawabi wal ajr. To a wani lokacin ne za ta hana mu alfasha kuma za a rubuta mana lada. Wannan shine abin da malam ya faɗa. Za mu ci gaba saboda lokaci ya kawo mana kai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wanda kamar yadda muka sani, wannan darussa suna zuwa ne ƙarƙashin makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, sai a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.